Sauti na 5, bayani kan fikihu da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Musulmi suka zamanto sun kasu gida biyu, wasu suna bin mazhabin Ahlul Bait da tafarkin su wanda bai yadda da yin wani abu ba saɓanin abin da manzon Allah ya zo da shi. Wasu suna bin makarantar ra'ayi wacce take ganin zai iya yiwa manzon Allah ya yi fashi ya faɗi ba daidai ba, wal iyazu billah, a rubuta masa ba daidai ba, ko kuma ya rubuta ya sa rubuta amma alhali ba daidai ba. Don haka sai suka ga cewa sun wadatu da littafin Allah. Za mu ga cewa har ila yau Buhari akan wannan kes yana rawaitowa a cikin littafinsa Kitabul Jihad, babu jawa'izul waqt, wanda ya zo a cikin juz'i na 2 shafi na 120, yana cewa manzon Allah ya ce, ku bani takarda a rubuta muku rubutun da ba za ku tabbata ba har abada bayana. Sai suka ce manzon Allah yana surutun batu ne kawai. Mu duba mu gani ƙarshen rayuwarsu kenan fa wannan. Ya tura rundunar Usama, ya kuma ce lalle abi Usama, kamar yadda Shahrastani yake kawo a littafinsa Al-Milal wa Nihal shafi na 33. Haka ma Ibn Abil Hadid Bahanifi a sharhin Nahjul Balaga juz'i na 1 shafi na 53 duk sun kawo wannan. Manzo ya tanadi runduna, ya shi rundunar Usama domin abin rundunar Usama, ya ce Allah ya la'anci wanda ya ƙi bin Usama. Sai wasu mutane suka ce dole mu bi umarnin manzon Allah, dole mu bi Usama. Usama ya riga ya fito wajen Madina zai wuce, amma Quraysh sai suka ce rashin lafiyar manzo ya tsananta, mu ba za mu iya barin shi ba a cikin wannan hali, mu bari magani menene zai kasance a cikin lamarinsa. Ruwayi da yawa sun zo da wannan tarihi wanda manzo saboda fusata har dogara yi da mutum biyu, yawanci kan dogara da Abbas da Imam Ali alaihi salam in zai yi tafiya. Ya zo ya ce ku bi rundunar Usama, Allah ya la'anci wanda ya bin Usama. Amma duk da haka wasu jama'a da aka fi sani da Quraysh da sauransu da mabiyansu suka tsaya suka ki tafiya. Wannan lamari ne mai ɗaci. Manzo ya ce abi hayya la'ana amma a ƙibi. Ahmad Amin, wanda yake ba Misri shahararre mai ta'assubanci sosai a cikin rubuce-rubucen su lokaci wani lokaci ma yana tsananin hujumi mai tsanani kan mabiya Ahlul Bait. Amma duk da haka yana cewa da yawa daga manyan sahabbai sun nakalto mas'aloli da suka ba da ra'ayinsu a ciki, kamar Abubakar da Umar da Zaid bin Sabit. Ya ce wanda yake jagorantar wannan makaranta ta fatawa da ra'ayi ko wannan mazhaba kamar yadda muke gani shine Umar bin Khattab. Ka duba Fajar Islam shafi na 240 na Ahmad Amin al-Misri. Wannan lamari na ƙin rubuta hadisan manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi, da ijtihadi sabanin abin da ya faɗa a cikin duniyar musulmi ya kai ga ƙona hadisansa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Ruwaye da dama sun zo game da mai ƙona hadisan manzon Allah a lokacin halifa na farko, yayin da ya ƙona nasa, kuma halifa na biyu ya tattara na mutane ya ƙona. Halifa na biyu a lokacin halifa na farko ya yi umarni a zo musu da duk abin da aka rubuta a lokacin manzon Allah, da hujja yana so ya tattara hadisan annabi don kada su lalace. Ya zo na wata ɗaya yana tattara duk abin da sahabbai suka rubuta, sannan sai ya ƙona shi baki ɗaya. Yayin da suka tambaye shi me yasa ya ƙona, sai ce masnatun ka masnati ahlil kitab. Amma yawanci marubuta sun fi ingantar da mashinatun ka mashinati ahlil kitab, saboda a lokacin kusa ana yin abin nan ba ɗigo. A wasu littafan ya zo cewa ya ce na tuna mutane kafin ku sun rubuta rubutu sai suka bar littafin Allah, ni ba zan yadda ba a cakuɗa wani abu daban tare da littafin Allah. A wata ruwaya.
San ba wani rubutu tare da littafin Allah. Wannan formula ce da yake yau maimaita littafin Allah ishe mu. Saboda haka sai ya ƙona hadisan manzon Allah gaba ɗaya. Duk sahabbai sun ji haushin wannan abu da yi na ƙona hadisansu. Su sun yi tsammani ko da ya riga ya faɗa cewa zai har haɗa ni, to amma sai ya ƙona su baki ɗaya. Sannan ya rubuta zuwa garuruwa, man kana indahu shay'un minha falyumhi, duk wanda yake da wani abu daga cikin abin da ya rubuta daga manzon Allah ya goge shi. Halifa Nabi ya kai matuƙar tsanani wajen ƙin rubuta hadisin manzon Allah da shafe hadisan manzon Allah, har sai da masu tarihin Abu Huraira suke cewa yana cewa annahum ma kanu yastati'una an yaqulu qala Rasulullah hatta qubida Umar. Yace babu wani daga cikinmu da yake da jur'a ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa har sai da Umar ya rasu. Ka duba littafai masu yawan gaske na Ahlus sunna da suka zo da wannan kissoshi masu ɗaci da zafi da ƙuna a cikin zuciya na ƙona hadisan manzon Allah da tsananin nisantarsa. A duba wannan magana ta Abu Huraira a cikin littafi daban-daban, Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 2 shafi na 601 da 602, Muktasar Jami' Bayan al-Ilm shafi na 33, da Jami' Bayan al-Ilm juz'i na 1 shafi na 77, da Taqyid al-Ilm na Khatib al-Baghdadi shafi na 49 zuwa na 53, da kis da kuma bayanin ƙona hadisai a shafi na 52, da yadda aka rubuta garuruwa cewa kowa ya goge hadisan manzon Allah da ya rubuta a shafi na 53, da Tabakatul Kubra juz'i na 5 shafi na 188, da juz'i na 6 shafi na 7, da juz'i na 3. Hakanan za mu ga littafai daban-daban kamar Tadribin Rawi wanda ya rubuta a juz'i na 3 shafi na 67 daga Baihaqi, da Tazkiratul Huffaz juz'i na 1 shafi na 2 da 7 da 8, da Garibul Hadis juz'i na 4 shafi na 49 na Ibn Salam, da Albidaya wan Nihaya juz'i na 8 shafi na 107, da littafai daban-daban ga sunan bayanai game da ƙona hadisan manzon Allah da halifa na biyu jagoranta bayan ya ce zai tattara, da kuma yanda lokacin da aka ce me yasa ka ƙona, ce mashnat ne, kamar mashnat ahlul kitab. Mashnat ahlul kitab, mashnat wasu bayanai ne na baki da malaman Yahuda suka yi, kamar ka ce tafsirai na Kur'ani. To haka suke tafsirai na bayanin da ke cikin Attaura, suke kiransu mashnat. Ga sharhi ga asali a haɗe, sai suka kira su mashnat kuma da jamara ko Talmud. Halifa na biyu ya kwatanta hadisan manzo da irin wancan sharhi na malaman Yahudawa. Akwai bayanai masu yawan gaske dangane da ƙona hadisan manzo, suna da yawa, mun faɗo su daga ciki. Akwai Tarihul Khulafa da Mustadrakil Hakim da Sunan Darimi da Hayatus Sahaba da Kanzul Ummal. Wa sallallahu ala Muhammad.